Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duka wata laka ta jikin Hajjin tamka an zare ta. Wani irin nauyi da tausayin Halimatun ya shige ta, sanda take zaune gabanta, tana roƙon ta mata alfarma kan ɗaya cikinta. Ai mata alfarma kan ɗaya da ta haifa da kanta. Ɗaya da duk duniya ta fi kowa iko da isa a kanta. Tabbas Halimatu mutum ce, cikakkiyar mace mai cikakken kunya da kuma tarin kawaici. Kawaicin da ba ta jin baya ga Halimatun sai Khadijatu mahaifiyar Haidar ce kawai za a samu da irinta tattare da su. Bata taɓa ba ko da wasa, bata taɓa nema komai da hukuncin Hajja baya ba akan Zaharan. Kullum abin da Hajjan ta aiwatar ko ta zartar daidai ne akan Zaharan. Halimatu ba ta da wani zaɓi ko nuni dangane da duk wani lamari da ya shafi rayuwarta. Lallai a yau ɗin ya kamata, ya cancanta a yi mata ita ma abin da take so. Sai dai kuma hakan na nufin yiwuwar rugujewar ko samun tsargo tasgaro ga karatun Zahra'un tata. Karatun da take da tabbacin a yanzu shine komai na Zahra'un. Kai, ba ta tunanin wannan ra'ayi ko hukuncin Halimatun ne. Ta fi zato da zargin Aliyu shine ya shirya komai ta bakin Ummi. Ya kuma ja bakinsa ya shiru bayan ta ja kunnensa ta kuma jaddada masa da buƙatarta. Lallai ita ma za ta nuna nata ƙarfin ƙwanjin. Za ta nuna nata ikon. Kai lokaci ma da za ta cika mafarkin da ta ɗauka shekara da shekaru tana yi. Lokaci yayi da za ta cika burinta. Lokaci yayi da ɓaraka guda ɗaya da ta rage za ta ɗinke ta tsaf. Ko da hakan na nufin rikici da tashin hankali daga kowane gefen. Cikin wani irin amo da salo da ya tabbatar da duk wanda ke ɗakin da gaske Hajjan ke magana. Da gaske hukuncin take zartarwa mai zubi. Kaifi ɗaya magana ɗaya cikin salo na umarni kai tsaye ta ce, "Kin wuce ki nemi alfarma akan ɗiyarki Halimatu, baki ma taɓa nema ba sai yau, kuma zaki samu da izinin Allah. Zahara ba za ta koma makaranta ba sai da igiyar aurenta a kanta. Zahara za ta koma makaranta cikin satin nan a matsayin matar aure, a matsayin matar Aliyu. Rana ita yau nake son in ga Zarawa a matsayin matar Aliyu." Ta kai ƙarshen zancen tana sauke idanunta kan Abba Babba, wanda hakan ke nufin cewa tana da buƙatar ya zartar da umarnin da ta bayar kenan. Da wani irin sauri Aliyu ya ɗago da kanshi, wanda tunda aka fara dambar wayarsa ke hannunsa yana sarrafa ta cikin ƙwarewa. Kanzil bai ce ba sai a yanzu da ya ji fitar furuci mai nauyi daga bakin Hajjan. Furucin da ko cikin duniyar mafarki bai taɓa hakaito kwatankwacinsa ba. Sai ya ji san hukuncin ma bai samu zama a kwanyarsa ba. Labazin nata kamar wani wasa ne ko raha a kunnuwansa. Haka ya ci gaba da gaya wa zuciyarsa, saboda haka sai ya sake rusunar da kansa yana ci gaba da danne-dannen wayarsa abinsa. Sai dai kuma wannan karan sam zuciyarsa ta ƙi yarda ta bashi haɗin kai ya ci gaba da abin da yake yi ɗin. Gaba ɗaya ta karkata ga sauraron abin da ke gudana a falon. Ta fannin Zahara kuwa numfashinta ne ya ƙaura daga gangar jikinta na wucin gadi, tana son kiran sunan Hajjan ta kasa. Tana son roƙon Hajjan alfarma amma ta kasa. Tana son ta ce a'a amma duka ta gaza aikata haka. Har zuwa sanda Hajjan ta ce, Kai ka ɓata zaki kuma kai ne zaka gyara dolenka." Furucinta na biyu da ya sanya shiga taitayinsa ya kuma sake alamta masa Hajjan fa da gaske take yi. Abin da take faɗa da gaske take yi. Sai ya aje wayarsa gefensa karon farko shi ma da ya ce, "Me na ɓata Hajja, me na ni ɗin?" Duka abin da ke faruwa a nan kai ka baza shi har ya kawo ga kunnu har ya kawo mu ga zama a nan. Ba shi ba ne Hajjan. Kada ki masa hukunci ba bisa laifinsa ba. Haidar bai gaya min komai ba kuma ya bani mamaki da ya ɓoye min, tunda ba don kunnuwa na sun jiye min ba hakan da haka za a rufe ni. Bayan shine mutum ɗaya tilo cikin matasan gidan da yake da ɗabi'a tsawatarwa da tsayuwa tsayin daka kan halayyar ƙannensa. Don me zai watsar akan Zahra'u? Na roƙe ki Hajji ki soke ƙudurinki, ki yi haƙuri, amma zan iya cewa ba a kyautata masa ba. Matuƙar aka ce shine wanda zai aure ta. Halimatu, in dai na isa a gidan nan, in dai ni na tsuguna na haife ku, ta faɗa tana nuna su Abba Yusuf. Ko rana ita yau Inna Wuro za ta zama mata ga zaki. Ku riƙe wannan. Hajja Zahra da wannan karan ta samu nasarar fisgo kalaman bakinta ta furta cikin wani irin rauni. Hawaye na sauka saman kuncinta. "Don Allah Hajja, don Allah ki min kowane irin hukunci amma ban da wannan. Wannan din ba gata ba ne ba Hajja, shine hukunci mafi tsanani da tsauri da zaki yanke wa rayuwata a karo na farko." Ta karasa maganar kuka na ƙwace mata. Tsam Ummin ta miƙe a natse ta fita daga falon ba tare da ta tsaya sake jin komai ko sake cewa komai ba. Mutum na biyu da ya sake miƙewa zai rufa wa Ummin baya Haidar ne, don shi maganar Hajjan jinta yake kamar tatsuniyar gizo da ƙoƙi, don bai ga dalili ko abin da zai saka wannan kwamata da ta yiwu ba. Kawai saboda ana son hukunta yarinya sai a jingina ta da shi a rayuwa. Kai Aliyu dakata.
Abba babban mahaifinsa ya dakatar da shi, sai ya koma hannun kujerar da ya tashi cikin girmamawa ya zauna. "Gani Abba," ya faɗa da wata irin murya mai kauri. "Dukkaninmu nan da ka gan mu," ya faɗa yana nuna junansu da yatsa. "Albarkar ta muke nema, dukkanmu aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafarta. Sa'an nan babu wani abu da za ta nema nan gidan duniya ba mu kasa mata shi. Ko da fansar ranmu ne za mu ba da. Ina fatan ka fahimci abin da nake son faɗa." A wannan karan zuciyarsa sake gaya masa take abin babba ne, sai dai har yanzu zuciyar 'yan mazan a dake take, har yanzu bai ji wani ɗar ba. Don haka ya gyaɗa masa kai kawai ya ɗora da faɗin, "Eh Abba, amma yaya Hajja, ina ganin kamar wannan hukuncin bai yi tsauri ba. Ya kamata a zauna a sake duba abin da zai yi ko?" Cewar Abban tsakiya, wanda duka kukan Zaharan bai masa daɗi a ransa ba kamar yadda bai wa sauran ba su ma. "Kai Muftahu," Hajja ta faɗa da salon son dakatar da shi. Daidai nan Haidar ya miƙe tsam abin sai ya fice daga falon. Wani irin sauri ita ma Zaharan ta miƙe ta yi ɗakin saboda ji da ta kasa zaman falon, kamar idan ta tashi ta bar musu falon ta tsere wannan mummunan hukuncin na Hajja ne. Amma da ta shiga ɗakin sai ta kasa zaune, ta kasa tsaye, kamar wata zarariya haka ta dinga jin kwanyar na yamutsawa. Ta dinga leƙen su Abbu, tana so su yi su bar falon, tana tun tabbacin barazana ce kawai Hajjan ke yi, amma za ta janye. Ta san cewa da ta ji ta kwantar da kai ta lallaɓa ta shikenan za a wuce wajen. Duk da ta fi kowa sanin halin Hajjan tunda ta fi sauran zama da ita. Sau tari tana kafiya da zafi akan wasu abubuwa wanda idan ta juye maka zaka tsammaci ba ita bace ba. Kansa yake gaya wa cewa babu wani abu da zai faru sanda yake dosar nahiyar da dukkan su suke. Duk abin da Hajjin ta faɗa barazana ce kawai, saboda tana tunanin ya ƙetare abin da ta gaya masa. Tana so ne ta kaɗa shi kawai saboda haka. Sai dai can ƙasan ran shi ya kasa samun natsuwar da yake son samawa kansa. Ya kasa gamsuwa da dukkan kalaman kwantar da hankali da zuciyarsa ke jero masa. Ya kasa ɗaukan kowanne daga ciki. In dai har kuwa Hajja da nufin abin da ta faɗa da gaske ne har cikin zuciyarta, to a karan farko wani mummunan al'amari zai iya faruwa wanda shi kansa bai san shi ba, bai kuma san ƙarshen sa ba. Har ya sa Kim zai buɗe gefen nashi, wayar shi ta ɗauki tsuwa tun kafin ya ciro ya saki tsaki. Dan sai ya ji ƙarar wayar kamar wani ƙarin damuwa ce cikin kwanyarsa. Ya zaro na duba mai kiran, General Hamza ne. Babu uzuri matuƙar kira daga wajen irinsu ne. Don haka ya ɗaga ya gaida shi cikin girmamawa kamar yadda ya saba. "Abu biyu ya sanya na yi kiran ka, Aliyu. Na farko, akwai wani gagarumin al'amari da ya tunkaro ka, wanda kyanta idan ka samu dama ka same ni saboda ka ji kai tsaye daga bakina. Na biyu kuma batu ne na auratayya." Sai ya ɗan saki murmushi. "Ina farin cikin shaida maka cewa ina saka ran nan gaba kaɗan za mu haɗa zuri'a, za mu haɗa jini da familinka. Duka dai in ka samu dama ka zo na ganka." Kusan bai fahimci dukkan maganganunsa ba, ya sani kuma a yanzu yake jin sa ba fahimtar zai yi ba, don haka kawai sai ya ce, "Sa, insha Allah zan shigo gobe da safe." Godiya Janar ya yi wa Aliyu kamar ba shine a samansa ba, sannan ya katse wayar. To a ɓangaren Zahra kuwa, ko gama fita su Abu ba su yi daga falon ba, Zahra ta fito da sassarfarta. Kai tsaye ta faɗa jikin Hajjan gami da riƙe hannayenta. "Hajja, don Allah ki bar wannan zancen, ki haƙura da shi." Sosai ta ɗinke fuskarta wanda kusan hakan baƙo ne ga Zahra. "Ke Zahra'u, ki buɗe kunnen ki jin da kyau, babu fashi a magana ta, saboda haka bana son ki sake cewa komai." Kuka ta ɓarke da shi tana sakin hannayen Hajja. "To ni Hajja na haƙura da karatun wallahi inda sai an aiwatar da wannan sharaɗin." "Ko kin fasa karatu fa aure babu fashi, idan ma za ki sanya wa ranki dangana ki sa wa ranki. A to, don dukkaninku na gaji da ganinku daga ke harshe kuna yawa ka tsige tsige duka shekarunku sun kai. Sannan wannan shegin takun saƙar naku gwara ma a kawo ƙarshen sa." Sosai ta saki sautin kuka tana cewa, "Wallahi Hajji yanzu ba ma faɗa, don Allah ya shirya ma da kiga na kula shi, ki janye Hajja don Allah." Miƙewar ta ma Hajjanta tana cewa, "Sai kuma ki take ta yi idan jajen farar kaza halak ne." Kafin ma Hajjan ta yi nata ɗakin, Zaran ta riga ta miƙewa da gudu ta nufi ɗakin nata tana faɗin, "Wallahi ba kya so na Hajja, ban san haka ba sai yau." Baki ta taɓe kawai ta bi ta da kallo har ta shige ɗakin ta kulle ƙofa. Ƙaramin murmushi Hajja ta saki tana girgiza kai gami da sakin ajiyar zuciya. Duka kwaye kwa gama yan nema, duk tsayen mutum ai ba ya ƙi jinin sa haka ba. Ta yi magana a fili amma ƙasa ƙasa cikin ran tana jin saka yau wani irin daɗi da karsashi take ji. Ji take yi kamar ma ta janyo rana ita yau ɗin a yi komai a wuce wajen, don ɗaurin auren yanzu ita shine a gabanta, komai ma ya biyo bayan. Tsaye yake a tsakiyar yalwataccen bedroom ɗin nasa ɗaure da towel, yana sharce ruwan wankan da ke riga daga kansa zuwa sassan jikinsa da ke cike da gargasan. Wata iriyar kasala yake ji sosai, banda haka tun safe so zuwa wajen General ɗin ya ji.
Neman da yake masa, amma ga har kusan 11:30 na safe ɗin bai fita ko ina ba, duk da tarin abubuwan yi da ya shirya zai yi a yau ɗin. Sai da ya shafe kusan minti 30 yana shirya, cikin ƙanƙanin lokaci ya fito fes cikin wasu ƙananan kaya da suka yi masifar amsarsa. Sai dai fuskar na ɗinke take tsaf. Yakan je yanayi na ɓacin rai yana mamaye shi a duk sanda ya ji nazantukan Hajja na jiya. Duk da cewa yana sake gaya wa kansa wasa ne, kuma ba zai taɓa yadda ko lamuntar Hajji ta ci gaba da irin wannan wasan gaban yarinyar nan ba har ya ta ja masa raini a nan gaba ba. Don ba zai ɗauki raini ba, wayarsa da ke ɗin mota kawai ya ɗauka ya fice a ɗakin. Sassan ya fara shiga ya gaida mahaifiyarsa da momi abokiyar zamanta. A can ya samu antu uwa ta dube shi bayan ya gaida ta. Kana nan dai zaune kana sake cinye shekarunka a gida. Tun mutuwar yarinyar can Zahra, uban da abinka, ai dole haka zaka haƙura ka sake zaɓar wata cikin dangin mahaifinka. Kuma tunda an gwada na mahaifiya, ko yar uwarka ma so ya ba, ai ba baki za ta yi ba Aliyu, sai a jarraba ko. Kallo ɗaya mata ya kau da kai tamkar ba da shi take magana ba. Shi da ma ko can ba wani shiri suke sosai ba, dan bai sakar mata fuska, ita kuma shakkar su take yi, bare kuma yarta da ko kallo bata ishe shi ba. Yana shirin fita mama ta ce masa, idan ka da ka zo ina son magana da kai. To ya amsa mata ba tare da ya kula da a da lafiyar da antu uwa nake masa ba. Yana taka sassan Hajja amma ji ke kamar ya koma kada ya shiga, sai dai ba zai iya ba matuƙar yana garin. Da haka ya iske babban falon tsohuwar. Babu kowa ciki amma yana jin motsi daga kicin. Sai ga Jidda jikarta na fitowa hannunta riƙe da wasu farantai. Cikin girmamawa ta rasana ta gaida shi ya amsa. Zai tambaye ta tsohuwar kenan, sai ga ta fito daga ɗakin Zahra, wanda ta kulle kanta tun jiya, ko abincin dare bata ci ba. Ga na safiya ma da ta ƙi buɗewa bare ta ci. Sai da ƙyar Hajjan ta samu ta buɗe ƙofar, ta rutse ta da ti tana ƙwalla tana roƙarta da ta shanye zancen, tana roƙarta da ta janye zancen. Sannan ta yi kurɓa huɗu. Daga tsaye yake gada ta, sai dai ya ɗan rankwafa, fuskarsa babu walwala ko fara'a. Ta amsa masa tana zama gami da cewa, tun ɗazu na sa aka kai maka abin kari, an je an yi bugu an yi bugu baka buɗe ba. Eh, bacci nake lokacin. Baki ta ɗan taɓe kaɗan sannan ta ɗaga murya tana ƙwallawa Husna da ke kicin kira kanta haɗuwa abin karya ta kawo masa. Bar shi kawai, sauri nake zan fita, ya faɗa yana dakatar da bayanin da take wa Husna. Madalla, idan ka da ka zo zan yi magana da kai. Wannan kenan. Kai tsaye a yau din aka masa iso cikin katafaren falon Janar Hamza din, wanda ya tsari ƙwarai, ga hotunan iyalinsa nan manne a kowane bango na falon nashi, wanda ya wadatu da iskar AC mai ratsa jiki. Zaune suke su biyu tak cikin falon, daga Haidar din sai Janar. Gaban Ali cike yake da kayan ciye-ciye iri-iri daban-daban, sai dai yadda yake jin zuciyarsa babu sukuni, bai jin sha'awar cin komai. Ka ci wani abu mana Haidar, Janar ya faɗa yana murmushi. Alhamdulillah Daddy, ya ƙoshe nake. To shikenan, ba laifi, ya faɗa yana zaro takarda daga cikin takardun da ke gefensa, wanda aka yi sealing nata cikin envelope, ya miƙa masa. Wannan kada ka buɗe sai bayan ka je gida ka nutsu tukunna. Yanzu magana ta biyu za mu yi da kai. Kai ya gyaɗa bayan ya amsa takardar ya aje can saman cinyarsa. Na san ka san Haisam zuwa yanzu ko, dan na gabatar maka da shi. Kai Aliyu ya sake gyaɗawa, yatsunsa soke cikin na juna, yana duban General gami da sauraron sa. To Haisam dai ya same ni da zancen ya ga wata yarinya yana santa. Ya kuma tabbatar min da yar gidanku ce, duk da ban san ya aka suka haɗu ba, kuma ya san yar gidan naku, kuma ban san ya aka yi san yar gidan naku ba ce, amma dai ya ce min sunanta Zahra. Ya karasa faɗa yana duban Haidar. Bai wani mamaki sosai ba na jin zancen ma, musamman idan ya tuna da abin da ya faru ranar da ya taso Zaharan zuwa gida daga hotel. Sai ya gyaɗa General kai. Eh, kanwata ce. Murmushin farin ciki General ya saki. Masha Allah, muna da uwa bakin murhu kenan. Yanzu dai ni Hamza ina nema wa yaro na auren Zahra'u. Duk da ban gaya maka ba, Haisam ba dan ciki na ba ne ba, amma bai da maraba da ɗana da na haifa, saboda ɗan ƙanwata ne da ta rasu awa ɗaya tak bayan ta haife shi. So a wajen iyali na ya taso, bai san wani uba ba bayan ni, bai kuma san wata uwa ba bayan mai ɗaki na. Kai Haidar ya gyaɗa cike da gamsuwa. Ta wani gefen kuma sai ya ji kamar an rage masa nauyin da ke cikin zuciyarsa, saboda hango mafita da ya ta hanya mai sauƙi kan zancen aurensa da Zahra. In dai har nema mata mijin ci gaba da zuwa makarantanta ne zai sa su laƙa masa auren da bai shirya ba, auren da bai ji ba bai gani ba, to ga mijin nan ta samu, sai su sake masa mara ya fitsari. Duk da yaron ba wani kwanta masa yi ba tun a wancan ranar da suka so samun matsala da juna. Don haka da karsashinsa ya ce, in dai ni zan aurar da ita, to na bashi, sai dai ba zan yi saurin faɗin hakan kai tsaye ba. Zan isar da saƙon zuwa gare su, kuma ina da fatan cewa za a dace. Masha Allah, masha Allah.
General ke ta faɗa cikin nuna farin ciki. Sun taɓa hira da Haidar ɗin kan abin da ya shafi aikin, sannan Haidar ɗin ya yi masa sallama ya fito. A farfajiyar gidan suka yi kacibis da Haisam. A wannan karan fuskar Haisam a washe, bakinsa ya buɗe ya nufi Aliyu da ɗan hanzarinsa yana miƙa masa hannu gami da cewa, "Barka da warhaka." Wani kallo Aliyu ya masa ya gaba abinsa ba tare da ya bashi hannu sun gaisa ba. Ya ƙarasa motarsa ya buɗe ya shiga ya tashe ta ya fice daga gidan. Iska Haisam ya kai wa naushi. Me yayi guy ɗin nan tun farko ne haka suke samun saɓani? Amma kuma me zai lallaɓa su bashi auren Zahra? Ko ma zai masa ko me zai masa zai iya shanyewa inda za su bashi Zahra. Saboda ta gama yi masa a rayuwa, bai taɓa ganin mace da ta masa 100% ba irin Zahra'u. A hankali yake tuƙin kamar wanda bai da lafiyayyen injin mota, da hannu ɗaya yake murza sitiyarin mota. Ɗaya hannun kuma ya aza yatsunsa saman labbansa yana ɗan shafa su a hankali. Ya yi nisa cikin tunani da kuma lissafin yadda abubuwa za su kasance da yadda zai tunkari su Abba da maganar Haisam. Shi a karan kansa cikin idanunsa ya ga gasken gasken son ƙulla lamarin daga gare su, amma kuma ta wani fannin yana da hope na cewa za su karɓi zancen Haisam ɗin. Shawara ta ƙarshe da zuciyarsa ta bashi ita ce tunkari yarinyar kai tsaye mata tayin amsar Haisam ɗin, ko da bai mata ba, matuƙar dukkansu suna son zame kansu daga al'amarin. Idan ya so daga baya sai dukkan mai yiwuwa su warware zancen Haisam ɗin. Da wannan shawarar ya ƙara gudun motarsa, tafiya kaɗan ya sanya signal ya hau Club Road bayan ya baro titin gidan General. Bai dawo gida ba sai bayan sallar isha, sai da ya fara sauke Abu Sufyan da suka wuni tare a gida a sannan ya yi gida. Kai tsaye sassan sa ya nufa, yana shiga zaro wayar sai kira Musti ya ce ya same shi ɗaki. Babu jimawa ya iso, oda ɗin abin da zai ci ya bashi ya masa a wani gidan cin abinci da ke kusa da tasu unguwar, ya haɗa masa da kiɗin motarsa. Yana murna ya fice kuwa da sauri don yana masifar son aiken ya Haidar ɗin, ko banza akwai ƙaruwa, baya amsar canji da sauransu. Kayan jikinsa ya fara cirewa ya zuba su a majiyar kayan datti. Duk yadda wasu mazan ke da aƙidar watsa ɗaki, sam Haidar ɗin ba haka yake ba. Da wahala ki samu ɗakinsa a wargaje da kaya, komai nashi tsaf kamar ma wata mace. Yana fitowa Musti na dawowa ya ce ya jira shi zai fito yanzu. Sai ya zura jallabiya golden color mai gajeren hannu. Bayan ya feshe jikinsa da turarukan masu sanyin kamshi sai ya dawo falon. Sai da ya zauna gaban ledan da Mustapha ya aje sannan ya ce, "Idan ka fita ka turo min yarinyar nan." Duban shi Mustapha ya, Wace yaya?" Tsaki dan ja yana buɗe ledar. "Fatima." "Okay to," ya faɗa yana miƙewa da sauri gami da aje masa mukullin ya fice. Wani tunani da ya shi sanya shi dukan wayarsa da ke ajiye a kiran da ke ajiye ya kira Mustapha. "Ka kira ta ne?" "No yaya, yanzu dai zan shiga." "Manta kawai, bar kiran." "Okay to." Sai da kiran ya ajiye waya ya jawo tarkacen takeaway din ya soma ci, sai dai sam abincin bai masa taste ba a baki ba saboda ba sabon shi ba ne ba cin abincin waje matuƙar yana gida. Don haka cin abincin bai wani nisa ba ya ajiye, wanke hannun sai sake ɗaukar wayar sai fice zuwa sassan mahaifiyarsa. Yana tafi zuwa sassan Hajja bayan ya baro sassan mahaifiyarsa. Yana kuma tuna maganganun da suka kusa kwashe awa guda suna yi da ita. Wai da gaske kenan Hajjan take. Har magana ta kai kunnen maman shi, har tana jaddada masa matsayi da girman Hajjan a idanunsu, da cewa hukuncinta daidai yake da hukuncinta ko na mahaifinsa. Da irin wannan tunanin ya isa sassan Hajjan. Sai da ya jira ta fito daga ɗaki yana zaune yana kallon labarai a gidan TV. Fuskar ta babu yabo ba fallasa ta zauna daura da shi, shi ma sai ya bar duk abin da yake ya tattara hankalinsa kanta. "Kin ce kina nema na gani, amma kafin na ji abin da zaki ce bar na sauke nauyin sako da alƙawari da na ɗauka." Ya faɗa yana gyara zamansa sosai cikin kujerar yana duban Hajjan. "Na san kin san Boss General Hamza ko?" Kai ta gyaɗa a nutse, idanunta kyam akan Aliyu, sai ya limshe ido ganin ta fahimta da wuri. "Yaronsa ko in ce ɗansa ya ga Fatima yana so. Ɗazun na je wajen mahaifin nasa ya ce na roƙa masa alfarma a wajen ku kan a bawa ɗan nashi dama." Daga haka ya tsagaita yana kallon Hajjan. Ga mamakin sa ta saki wani ɗan ƙaramin murmushi. "Wannan wasan kwaikwayon kuma ka shiryo? Kana tsammanin saboda ka sanya sunan General a ciki na kasa aiwatar da abin da na niyya na bawa ɗansa?" Kai ya gyaɗa. "Ba zan miki ƙarya ba Hajja, kin fi kowa sanin waye ne." Kai ta gyaɗa. "To na ji shikenan, aje a haka. Baka shaida masa cewa mun mata miji ba kuma kai ne mijin? Gida bata ƙoshi ba ai ba za mu bawa dawa ba ko? Ba za mu saka kendir ba mu haska wasu ba mu mu ƙona kanmu." Sosai yake kallon ta yana jin ruɗani na son lulluɓe shi, ya tabbata dai gaskan tsohuwar nan take. Tana son hatsuna masa dukkan lissafinsa da wani zaman lafiyarsa. "Amma Hajja, for God's sake, yarinya ta yi laifi ita kaɗai za a haɗa har da ni cikin hukuncin? Me nawa kuma a ciki? Hukunci ma irin wannan na aure? Ki haƙuri Hajja, amma gaskiya ba zan iya karɓar wannan tsarin ba. Babban kuskure ne ki yanke kanki hukuncin amsar wani abu da bai dace da tsarin rayuwarka ba saboda wani matsantawa daga familinka.
Saboda zaka rayu ne tare da sakamakon wannan hukuncin da ka yanke, ba wai tare da familin naka ba. Idan ma kin yanke hukuncin nan ne saboda ki faranta ran wasu, babu wani dalili da zai sanya a ce sai kin gamsar da kowa, kin faranta wa kowa rai cikin lokaci ƙanƙani, a zo kuma a rasa manufar abin da aka yanke hukuncin a kansa, kuma a rasa manufa ta har abada. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.